Su Kawu ma da yawa da suka fita, wallahi ina gaya maka akwai mutanen da baka zato za su fita daga NNPP, wallahi.
To.
Ne fa sakataranta.
A nan gaba ma kuna
Kuma saboda duk an bata musu Kwankwasiyya, kuma sun yi baran kan baran kan a ciki. Babu wanda yake tattara zukatan mutane sai Allah. Kuma duk sharafin nan da kai Kwankwaso yana da shi lokaci ne. Kuma mun gaya masa an riga an yi kuskure. Mutane yanzu sun dare, mutane yanzu sun fahimta. Wallahi akwai waɗanda suka yi ta Ganduje likimo, lokaci zai yi kuma zai gane likimo aka yi masa. Saboda haka mutum ya riƙa jin cewar wai shi yake da Kano ko shi zai juya ta yana da yan dangwale, a jira lokaci a gani. Akwai abubuwa da yawa da ya faɗa wanda ba mahallin faɗinsu ba ne. Bai kamata a ce gwamna ya je guri ya zare gidan takobi a matsayin takobi ba, sai mutane ne za su ɗauko mata takobin a ƙasa. Kana zara takobi kana cewa ka zara takobin yakar mutane, kai gwamna, ba daidai ba ne. Bai kamata gwamna ya tafi stadium ya ce uban kuturu ya kaɗan sai ya yi abu kaza ba. Wannan era ɗin ta wuce. Bai kamata gwamna ya dawo su fara ja'in ja da sakataren da ya masa gwamnati ba. Bai kamata ba, ba girmansa ba ne, ba darajarsa ba ne. Duk abin da aka ci cikin nan ba a yi shi. A yanzu da aka tabbatar cewar is obedient allegiance to Kwankwaso, ai dole za a yi ta zunguro wasu abubuwan ko dan a taɓa Madugu Kwankwaso. Na gaya maka mai girma gwamna da duk wanda yake cikin wannan jam'iyya tamu da gwamnati tamu, a lallaɓa Baffa Bichi a hankali, domin an tunzura shi, ya rasa, ya ƙi karɓar cin hanci, ya zo ya tsare darajar gwamnatinmu, sannan kuma an zo an masa kora da hali. Abubuwan nan komai zai iya faɗa. Sannan shine rumbun sirrin gwamnati. Saboda haka mu yanzu a zargin da muke ma, ya ƙirƙiri wannan faction na mai littafi ne domin kamar yadda mutane suke zargin sa, agent ɗin Tinubu ne zai ci gaba da yi masa agency. Idan Allah ya kaddara Abba yana da rabon maimaita gwamna, ya zaman sa a NNPP, mu haɓaka ta, kowa da kowa a rarrashe shi ya dawo mu ci zaɓe.
Wa za a rarrasa ya dawo?
Mutanen da suka fita.
Su Kawun ne za su dawo?
Eh, a ba siyasa ake ba.
Za su iya dawo su Kawun?
A to ai dama sauka ake daga kan manufa. Mu dawo mu rarrashe su, mai da su mutane. Bayan su Kawu ma da yawa da suka fita. Wallahi ina gaya maka akwai mutane da baka zato za su fita daga NNPP. Wallahi.
To.
Ne fa sakataranta.
A nan gaba ma kuna
Kuma saboda duk an bata musu Kwankwasiyya, kuma sun yi baran kan baran kan a ciki. Ƙarya ake a ci yankin Kano ta Kudu babu su Kawu. Wallahi. Ba za ka ci Kano ta Kudu ba Kawu Sumaila, ba Kabiru Alhassan Alhassan Ado Doguwa shi kadai ya fitine mu, ballantana waɗannan sun haɗe da shi. Ga Malam Abdullahi Sani Rogo, duk da yake suna raina shi, amma ba abin rainawa ba ne. Ga irin su masu Zubairu masu, ga su ga su ga su ga su ga su. Haba malam, Kano ta Kudu ba za ka ci ta ba waɗannan mutanen ba. Kano ta Arewa ma ba tamu bace. Kowa yanzu ga Baffa Bichi an fusata shi ya koma ya haɗe da su. Ka gaya mu ta ina zaka ci Kano ta Arewa? Baffa Bichi yana can, Rabiu Suleiman Bichi yana can, Abba Bichi yana can, Murtala Sule Garo yana can, Abdullahi Umar Ganduje shi kansa dan Dawakin Tofa ne yana can.
Yanzu idan za ka yi
Kano Central ce fa kawai. Kuma Kano Central din ga mu yanzu Musa Alima Ɗaki suna tawaye, ga Nasir Gawuna Kano Central, ga waye a Kano, haba da Allah.
Yanzu a ce kawai sai tafiya sai hanya ta haɗa ku da kai da Madugu, sai Madugu iji aka gefe ice, Honorable Musa Nuhu Yan Kaba, ba ni shawara, wace shawara za ka ba shi kai da shi?